A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin bom. To amma mafarkin bom sai dai babin ijtihadi. Saboda Muhammad ibn Sirina ya ce lallai a fassarar mafarki tana da ijtihadi da ake yi, in dai har ka san usulu. Da abin da aka ce yana da suna, yana da amfani, yana da cutarwa, to zai iya samun gurbi na fassarar mafarki a cikin ijtihadi. Da haka bom, idan mutum soja ne mafarkin bom, kuma misali ya yi training na jefa shi da yadda ake aiki da shi da wurin da ya dace a gwamnatance a aiki da shi, to ɗaukaka ce zai samu, alkhairi ne kuma nasara ce zai samu. Idan mutum ba soja ba ne ya ga ya mafarkin bom, idan tafiya zai yi to ya yi haƙuri da ita don akwai matsala. Sannan wani abu ne yake nema to ya bi a hankali a ciki don akwai binnannen munafunci a ciki. Sannan idan mutum ya yi mafarkin bom ya tashi ya tarwatse, in ya kasance akwai hayaƙi sai ya lura da fuskokin jama'an kamun bom ɗin ya tarwatse, in ya san su to mai yiwuwa akwai fitina da za ta taso tsakankanin wannan jama'a. Idan kuma babu hayaƙi, iya wuta ne kawai da ƙura, wannan kuma jinya ce za a yi. Allah sauwaƙe. Da haka a cikin babin ijtihadi bom yana da tasiri da irin fassarar da ake masa, ya danganta da yanayin yanda mutum yake da tambayoyin da muka yi mashi da yanayin yanda shekarun shi suke, yana da aure ko ba ya da aure. Irin tambayoyin da muke ina ganin sun kai 20 idan mutane ba su manta ba. To idan aka yi ma wannan mai yiwuwa ƙila za mu samu abin da ya kamata mu gaya ma a kan shi. Amma babin ijtihadi ne wanda muka duba littafin Tafsir Alam a nan muƙaddima ya kawo babin ijtihadi. Ba kowa yake iya ijtihadi a kowane irin fanni ba, sai dai wanda Allah ya ma muwafaƙa ya buɗa masa. Yin Allah ne mu ma ba yin mu ba ne. A riƙa tuntuɓar mu a channel ɗinmu Fassarar Mafarki TV mai suna, wata a channel ɗinmu a YouTube Fassarar Mafarki TV. Saboda haka a jama'a ina yi ma kowa fatan alkhairi. Salamu alaikum.